Darasi na biyu akan yadda za ku samu kuɗi kimanin $100 duk wata ta hanyar ɗora bidiyo a Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A darasinmu na farko mun yi bayani akan yadda za ku ƙirƙiri YouTube channel da kuma yadda za ku ɗora mata logo. Wanda wannan darasi muna yin sa ne domin waɗanda suke son su fara samun kuɗi a online. Kamar dai yadda na faɗa tun a darasi na farko, ita YouTube tana ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da ake samun kuɗi da ita a wannan lokaci. Wanda aƙalla za ka na iya samun $100 duk wata ta hanyar ɗora bidiyo a YouTube. Wanda muddin ka bi wannan darasi tun daga farko har ya zuwa ƙarshensa, to insha Allahu kana daga cikin wanda za su fara samun $100 a duk wata ta hanyar ɗora bidiyo a YouTube. To kamar yadda aka sani, a bidiyo na farko mun nuna yadda za ku yi creating channel, wato za ku buɗe channel ku sanya mata suna, sannan kuma ku ɗora mata hoton da kuke so ku ɗora a kai. To a wannan darasi na biyu za mu yi bayani akan yadda za ku yi verifying ɗin channel naku. Kafin ku fara ɗora mata bidiyo, to ana buƙatar da ku yi verifying da kuma ɗan wani saite-saite da ya kamata shi ma a ce kun yi. Verifying ɗin shine zai ba ku damar ɗora bidiyon da ya wuce minti 2, wanda a halin yanzu idan kun create ɗin ta bai fi ku ɗora bidiyon da ya kai minti 2 ba. To amma idan kuka yi verifying za ku ɗora bidiyo ko da ya kai awa 1 ko sama da haka, duka za ku iya ɗorawa. Wanda wannan shi zai ba da dama ku je mataki na gaba ko wancan matakin da ake so, domin kamar yadda na faɗa tun a wancan lokaci, dole YouTube ɗin sai ka haɗa mata subscribers 1000, sannan dole sai ka haɗa mata watching hours 4000. Haka ne zai baka damar YouTube idan ka yi apply su ma monetization na YouTube na channel ɗin naka, wanda idan suka monetization, to daga nan ne za ka fara samun damar samun kuɗi da ita wannan channel ɗin. To kafin na nuna muku yadda za a yi, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to kai like na wannan bidiyo kuma kai share ɗinsa domin wasu amfana. Haka zalika idan ba ka kalli darasi na farko ba, to ka duba ƙasan bidiyon nan dai akwai link na darasi na farko, sai ka shiga domin ka kalle shi. To ga waɗanda suka bibiye mu tun a wancan darasin, ina fatan yanzu kowa ya buɗe channel ɗinsa. To bayan ka buɗe, kai tsaye ka shiga browser da ka buɗe kamar yadda kuke gani. Bayan ka shiga, sai ka rubuta YouTube kamar yadda ake gani. Bayan kun rubuta youtube.com, to sai ku jira, daga nan YouTube ɗinku za ta buɗe. In ta buɗe za ta kawo muku nan, to sai ku taɓa wannan alamar wanda a nan ne dama in kun ɗora hoton a nan ne za ku ga, sai ku taɓa wurin. So kafin ku taɓa nan, ku mayar da browser taku desktop, wato ku danna nan wurin sai ku zaɓi desktop site, sai ku mayar da ita desktop. To idan kuka mayar da ita desktop za ta zama kamar yadda kuke gani haka. To daga nan sai ku taɓa wannan alama ta alamar icon na kan mutum ko alamar logon ku, duk wanda kuka ɗora da shi za ku ga a wajen. Sai ku taɓa kamar haka. Bayan kun taɓa, to ku ɗan yi zooming na wajen domin a ɗan ga rubutun da ya fito da kyau. So sai ku shiga nan inda aka rubuta YouTube Studio, sai ku danna shi kamar haka. Bayan kun danna kamar haka, za ku ga, za ku jira, za ku ga ya buɗe muku. To yanzu sai ku jira shi, bayan ya buɗe to zai kawo muku nan, to sai ku duba daga ƙasa haka nan in kuka ɗan yi zooming domin wajen ya ɗan fito yadda ya kamata. Sai ku duba daga ƙasa nan akwai alamar settings, wato nan wurin, sai ku taɓa shi kamar haka. Bayan kun taɓa, to daga nan zai kawo muku waje kamar yadda kuke gani. To sai ku zo nan inda aka rubuta channel, sai ku danna wurin. Bayan kun danna, to a nan zai kawo muku wajen da za ku ɗan yi wani saite-saite wanda ana buƙatar idan ka buɗe YouTube ka ɗan yi wannan saite-saiten. Wato akwai verifying, za ka yi verifying na channel ɗin naka, sannan akwai ɗan wasu abubuwa da za ka ɗan ƙara shi ma, duka dai za mu yi bayani yanzu. Abu na farko, wannan wajen basic information, to za ku shiga nan ne. Idan kun shiga nan sai ku yi selecting na country ɗinku, wato in kai ɗan Najeriya ne sai ka zaɓi Najeriya, idan kai ɗan wata ƙasar ne, duk dai ƙasar da kake sai ka zaɓi ƙasar da kake. Saboda idan ka buɗe ana so ka sanya misali tunda abin da aka na ɗora ya danganci ƙasar, to ka zaɓi ƙasar ka kenan. Sannan sai nan wajen keywords, shi keywords abubuwan da suke taimakawa ne wajen idan aka yi searching na wani abun kuma a kawo channel ɗin naka. Yanzu misali kana abubuwan da suka danganci technology da abubuwan da suka danganci wani opportunity da abubuwan da suka danganci wani editing da sauransu, to duka za ka rubuta keyword ne a nan wanda suka danganci waɗannan. Wanda idan an tashi yin misali channel ɗin naka in dai da wannan keyword ɗin, to muddin aka yi searching na ire-iren waɗancan abubuwan, to wani lokacin channel ɗinka tana iya fitowa a ciki. Kaga wannan zai taimaka maka ta hanyar samun subscribers da kuma ana kallon abubuwan da kake ɗorawa a channel ɗin taka. Haka zalika idan channel ɗin taka for entertainment ne, kana yin sa ne don entertainment haka, kana ɗora labarai ne ko wasu abubuwa, to za ka na rubutawa, ka rubuta irin labarai da sauransu. Yanda ake rubuta keyword ɗin shine abubuwan da ka san ana ɗan yawan neman su ko sun fi trending a YouTube, to su za ka na ɗorawa. Yanzu misali kamar in abin da ya danganci harkar technology ne da harkar abubuwan opportunity da sauransu. Misali za ka iya rubuta kamar irin haka, misali yadda tunda wannan kalmar ana amfani da ita, sai ka yi comma, misali ake haka, sai ka yi misali su duk dai ga shi nan abubuwa.
Abubuwan da suka danganci wannan. In na irin fina-finai ne haka da sauransu, tunda ana fina-finai na su Hausa da sauransu, za ka iya rubuta Labarina misali, shi ma ka yi comma, misali Izzar So, shi ma ka yi comma. Haka dai sai ka rubuta duk keyword ɗin da ka san dai za su iya trending ko suna trending, duk za ka iya rubuta. Na Turanci ne, na Hausa ne, duk za ka iya rubutawa. In abin da ya danganci harkar kimiyya ne, duk za ka iya. Misali kamar yadda na sa yanda ake misali samun kuɗi, misali free, duk dai ka rubuta. Kuma ka rubuta irin in ta danganci abin su wannan, ka rubuta su YouTube, misali YouTube channel. Haka dai keyword dai kamar yadda aka sani. Bayan ka gama rubutawa, sai ka danna alamar search ko kuma ka danna alamar da ta kai ka gaba kamar haka. To shine za ku ga ya fito kamar hakan nan. To duk za ka samu keyword ɗin da kake so kai ka rubuta su, wanda wannan keyword ɗin za su taimaka maka wajen bunƙasa channel ɗin taka ta ƙara fitowa. Saboda mutane suna buɗe channel kuma ba sa wannan setting. Idan ba sa wannan setting, sai ga channel ɗin mutum yana ta fama amma yana ta shan wahala. So ya kamata ka yi wannan setting. Na farko ka zaɓi ƙasar ka, nan ka rubuta tags. Tags ɗin wannan na yi misali ne, amma ka iya zuwa tsayawa ka tsara tags da ka san za a iya neman su. Bayan ka rubuta, daga nan kawai sai ka danna nan inda aka rubuta save, sai ka danna. To daga nan zai maka saving. So idan ya maka saving, zai ƙara dawo da kai baya. To sai ka sake komawa wurin dai settings ɗin. To dama ka gama da wannan na farko, wato setting, ka gama da wannan. Sai wani inda aka rubuta advanced settings, sai ka shiga. Shi ma akwai wani ɗan saite-saite da ake so a yi. Idan kana so ana ganin comment ɗinka, idan ba ka so ana gani, to duka sai ka wannan. Amma mu duka za mu bar shi a haka. To sai abu na gaba, wani inda aka rubuta feature eligibility nan kenan, sai ka danna wannan wurin. Bayan an danna wurin kamar haka, to daga nan zai buɗo maka wannan wuri da kake gani. So nan sai ka bar shi a hakan nan, nan sai ka bar shi a haka. Sai nan wuri na biyu inda suka rubuta videos over 15 minutes nan, sai ka danna wurin. To nan shine inda za ka ɗora phone number ka yi verifying na channel ɗin taka. Wanda verifying nan nata shi zai taimaka maka ka ɗora bidiyo wanda ya kai sama da minti 15, sannan kuma su baka dama ka ɗora thumbnail. Wato idan aka ce thumbnail, shine yanda za ka ɗora hoto a kan bidiyon ka. Misali, idan kun lura, za ku na ganin bidiyo ga hoton da yake kansa, sannan kuma idan ka shiga ga ainihin bidiyon da yake ciki. To nan ne thumbnail. To shi ma sai ka yi wannan abin sannan su baka dama. Sai abu na gaba shine za su baka damar live streaming, wato za ka iya live video a channel ɗin taka kenan. Shi ma duka sai ka yi wannan za ka samu abu uku. Na farko, za ka ɗora bidiyon da ya kai minti 15 abin da ya yi sama. Sannan na biyu, za ka iya ɗora thumbnail. Na uku, za ka iya ɗora live streaming, za ka iya live streaming. To inda aka yi verify ɗin shine sai ka taho nan wurin, nan wurin gashi, sai ka danna wannan verify phone number. In ka danna wurin kamar haka, to daga nan zai kawo ka wajen da aka sanya phone number ka, wato number wayarka, domin su maka verify. So a nan za ka zaɓi country ɗinka, nan kuma sai ka sa number wayar taka kamar haka. In ka danna wajen, za ka rubuta number wayar taka wanda kake so ka yi verify ɗin da ita, sai ka rubuta. So bayan ka rubuta number, to a nan akwai zaɓi: idan ta kira kake so su kira ka, idan text kake so su rubuto maka na code ɗin, to sai ka danna. To mu muna so su turo text ne, sai mu danna wannan. Daga nan sai ka danna get code kamar haka. Bayan ka danna get code, to daga nan sai ka ɗan jira kaɗan. In ta ɗan gama wannan abun, za su turo maka da code ɗinka. Wannan number sun nuna ba ta yi ba, to amma za mu iya canza wata number ko mu cire wannan zero na farkon mu sa +234 misali kamar haka. So 234 code na ƙasarka, to sai ka sa. Daga nan sai ka yi get code. To wannan number sun ƙi yadda ta yi, don haka bari mu ƙara sa wata number. Idan kai ma number ka sa ba ta yi ba, to sai ka sauya wata number. Dole za ka samu number da ta yi in Allah ya yarda. To yanzu kun ga na sa wata number, gashi nan za su tura code. Ga nan ma har sun turo code ɗin. Na yi copy ɗinsa, yanzu gashi na sa code ɗina. Daga nan kawai sai in danna submit kamar haka. Ka danna wurin. Bayan ka danna, daga nan za ta nuna maka "Congratulations, your phone number is now verified." Wato ka yi verifying ɗin number wayarka kenan. Kenan daga nan ka yi verifying, sai ka koma da baya. To channel ɗinka yanzu ta zama verified. Idan ka komo nan, za ka ga nan wurin shi ma ya rubuta ya yi wannan koren enable kenan, wato ka gama da wannan wurin kenan. Sai abu na gaba shine advanced features, wato shi ma wani ƙarin features ne. Idan ka danna wurin kamar haka, idan ka danna shi, to za ka ga abubuwan da za ka iya ƙara gyarawa a wajen. Wato za ka iya yin verifying na video verification da valid ID da kuma channel history.
Shi ma duk za ka iya shiga, wanda idan ka yi wannan, ga abubuwan da za ka iya yi nan. Za ka yi upload more than video, za ka iya yin creating live stream na daily, za ka iya yin, ga su nan dai abubuwan duk da za ka iya yi. Sannan kuma za ka iya samun damar da za ka yi monetization na channel naka, wanda wannan ko da ba ka yi su yanzu ba, za ka iya barin su sai lokacin da ka zo yin apply za ka yi. Amma idan ka yi yanzu, to shi kenan, ka riga da ka gama. Za ka yi verifying na bidiyo ne, wato za su baka dama ka ɗauki bidiyo naka na kanka, wanda a nan idan kun lura, ga ɗan wani bayani daga nan da suka ɗan sako shi. Idan ka ɗan tsaya kan shi wannan wurin, to yi nan ɗin za ka ga sun sako ma wannan bayanin. Ga shi nan, za ka yi bidiyo da wayarka ne wanda bai wuce, kada ya wuce ko minti 2 ne suke cewa za ka ɗan yi sai ka ɗora. Sannan shi ma wannan za ka ɗora ID card ɗinka ne. Ga shi nan, za ka ɗauki hoton ID card ɗinka ko passport ɗinka ko driver license, shi ma sai ka ɗora. Bayan ka ɗora, shi ma channel naka duk zai active. Sai wannan shi ma, wannan kuma shi ne za ka yarda da dokokinsu da sauransu. To idan kana so ka yi tun yanzu, sai ka danna nan wurin. Bayan ka danna, to za ta baka dama ka yi. Ga shi nan na farko, use video verification, wato za ka yi bidiyo ne. Idan ka yi bidiyo sai ka ɗora musu a fuskar ka, duk don su yi verification ɗinka ne. Sai kuma na biyu shine use your valid ID card, wato zaɓa za ka yi, idan wannan kake so ka yi, idan wannan kake so ka yi, idan wannan kake so ka yi, to wanda ya fi ma sauƙi. In wannan ne, to sai ka danna nan wurin. Bayan ka danna, sai ka danna OK, next kai, sai ka danna next. Bayan ka danna next, daga nan za ta baka dama get email, za ka je email ɗinka ka yi verification. Daga nan su baka dama ka ɗauki hoton naka. Amma duka wannan abun ko yanzu baka yi su ba, channel ɗinka ta zama ready, za ka yi amfani da ita. Amma yin nasu yana da muhimmanci a yanzu. Idan ma baka yi ba, a gaba idan ka zo ka haɗa komai, ka je subscribers 1,000, ka haɗa watch hours 4,000, to sai ka yi waɗannan ɗin kafin ka samu damar da za ka yi apply. Da haka yanzu za ka iya yi idan ka yi niyya. Idan kuma baka yi niyya ba, za ka iya bari har sai lokacin da channel ɗinka ta zo wajen da ka yi apply. To daga nan sai ka je ka yi, wanda wannan idan ka yi shi zai baka dama sai ya yi approve ɗinka. To wannan za mu taƙaita a nan, sai a bidiyo na gaba za mu kawo wani abin, saboda kada bidiyon ya yi tsayi. Za mu kawo wani abin da ya ƙara dacewa da wannan shirin dai namu insha Allah. Saboda haka a ci gaba da bibiyar wannan shiri insha Allah. Duka wanda yake bibiya, in dai ya dage, zai kai matakin da ake faɗa, wato ya fara samun kimanin $100 har sama da haka zai iya samu a duk wata ta hanyar ɗaura bidiyo a YouTube. Wanda YouTube ɗin nan tana daga cikin hanyar da ake samun kuɗi, tana daga cikin manyan hanyoyin da ake samun kuɗi da ita. Maimakon ɓata data da ake na uploading a TikTok da kallon bidiyo da sauransu, to in dai kana da wata idea da kake so ka yi, to yana da kyau a ce ka yi creating YouTube ɗin nan, ka fara gabatar da ita a wannan channel ɗin. Wanda wannan abin insha Allahu abu ne mai muhimmanci, kuma abu ne da za ka dinga samun kuɗin shiga da shi. Kawai abin da ake buƙata ka jajirce kuma ka dage, sannan ya kasance kana da abin da za ka na ɗora. Misali kamar ni nan wannan channel namu na Hikima TV, idan kun lura ina yin abubuwan da suka danganci waɗannan su opportunities da sauran abubuwa duk ina kawowa. To kaga idan kai ma ka iya irin wannan, duk za ka iya nema. Idan kuma labarai ne, za ka na iya samun labarai kana karantawa. Idan kana karanta, ka haɗa da hotuna kuma ka zo ka ɗora, shi ma nan duk tana kaiwa. Haka idan kuma akwai wani abin da ka iya, duka dai abin da kake da shi, in dai kana da dama kuma kana da lokaci, duka za ka iya yi. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta, link ɗin bidiyo na farko yana ƙasan bidiyon nan description, sannan a ƙarshen bidiyon nan ma kuma gashi nan.